Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon. So ƴan uwa, a yau na sake kawo muku wani sabon application wanda zaka samu katin kira kyauta ta cikin wannan application din. So don haka kai tsaye ba tare da bata lokaci ba, kai tsaye mu je mu nuna muku wannan application din. Amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon, dan uwa, kar ka manta idan baka yi mana subscribe ba, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne a duk lokacin da muka yi sabon bidiyo YouTube za su sanar da kai. Mun gode. Assalamu alaikum. So ɗan uwa, kamar yadda muka yi bayani cewa yau za mun kawo muku wani sabon application wanda za ka samu katin kira kyauta ta cikin wannan application din. So kai tsaye za mu je mu nuna muku yadda ake rajista, sannan kuma yadda za ka yi withdraw ka samu wannan kuɗin. So ɗan uwa, za ka zo ka shiga ga GG Nigeria. Wannan application din 'yan Nigeria ne kaɗai za su yi using da shi. So saboda haka kai tsaye za ka zo ka shiga kamar haka. Bayan ka shiga cikin application din kamar haka, za ka zo wajen profile kamar haka. So idan ka zo nan wajen, gashi nan dai, idan za ka yi zai register da Facebook ɗinka au ko kuma da email ɗinka au ko kuma da phone number ka, ya danganta da abin da kake so dai. So kai tsaye yanzu za mu yi register mu nuna muku yadda za ka yi komai da komai. Okay, so kamar yadda kuke gani gashi nan sun ce mu sa email address ɗinmu a nan wajen. Bara mu sa email. Kamar yadda kuke gani muna sa email address ɗinmu. Ok, so kamar yadda kuke gani gashi mun sa email address ɗinmu a nan. Ok, bayan ka sa email ɗinka, za ka zo ka sa password ɗinka a nan wajen. Password ɗin amma ɗan uwa ya zamanto akwai nambobi da kuma rubutu haka dai, ya kasance akwai rubutu manya-manya da ƙanana, sannan kuma karkaraksi zai za ka yi a nan wajen. Ok, so sannan kuma za ka zo inda aka rubuta first name sai ka sa sunanka, inda aka rubuta last name sai ka sa kuma sunan babanka kamar haka. Ok, bayan ka sa, za ka zo ka sa phone number ka a nan wajen kamar haka. Ok, so kamar yadda kuke gani gashi nan mun sa komai, za mu danna inda aka rubuta register. Ok, so kamar yadda kuke gani gashi nan mun yi register da wannan application din. So idan kuka lura gashi nan har an bamu ₦100 a nan wajen. So ya za mu yi mu cire wannan ₦100 nan? Ok, kai tsaye za ka je ka yi verifying na email ɗinka, za su turo ma da message zuwa cikin email ɗinka. Yanzu bari mu je mu shiga cikin email ɗinmu domin mu yi verifying ɗin kamar haka. Ok, kamar yadda kuke gani gashi nan mun shiga cikin email ɗinmu. Bara mu nemo, an san cewa muna da Gmail ɗin da yawa. Ok, so ƴan uwa, kamar yadda kuke gani gashi sun turo mana da message, za mu shiga mu confirming ɗin email ɗinmu kamar haka. Ok, so kamar yadda kuke gani gashi nan. Ok dan uwa, bayan ka yi verifying din email ɗinka, za ka zo ka shiga inda aka rubuta setting kamar haka, nan wajen za ka shiga. Ok. Yawwa, bayan ka shiga nan wajen ga inda aka rubuta phone number setting, sai ka zo ka shiga kamar haka. So kun ga nan wajen za ka sa phone number ka, idan ka sa phone number ka kai tsaye za ka danna sai ya yi verifying shi ma again. So bayan ka yi verifying sai ka koma Nan wajen inda aka rubuta get, gashi nan dai get naira, sai ka shiga kamar haka. Bayan ka shiga, ka gan shi nan wajen. So a nan wajen duk mutum ɗaya idan ka gayyata za ka samu ₦100. Duk mutum ɗaya idan ka gayyata za su baka ₦100. Kamar yadda kuke gani, ga mutane uku a nan wajen. Wayannan na gayyaci su ne, sun yi rajista ta link ɗina. Yanzu kenan taƙaice ni za a ba ₦100 100. Duk wayannan suka yi ɗinnan za su bani ɗari ɗari. Kamar yadda kuke gani a nan wajen za ku ga ₦100. So na cire 200 a abuna so a ɗazu, so shi yasa yanzu kuka ga ₦100. So sannan kuma ga inda suka rubuta your network waye waye ɗinsu, gashi nan magana suka yi akan abin ɗin, za su baka ₦100 akan referral. Duk referral da kai ₦100 za ka yi. Sannan kuma suka ce za ka iya samun har 10,000 ta cikin wannan application ɗin, yadda suka yi bayanin nasu kenan. So idan za ka ɗau link ɗinka, ga inda suka rubuta copy, share. So za ka zo kai copy ɗin ko kuma kai share kamar da kuke gani. Idan ka danna kan share za ta kai ka, ka gani. So in ta WhatsApp, in ta Facebook ne, duk ko ta ina za ka tura dai, gashi na social media duka dai ga sanan ya kawo mu nan wajen. So sai ka danna, sai ka tura wanda kake so. Sannan kuma idan copy ɗinsa kake so ka yi, gashi na inda aka rubuta copy, kamar kana dannawa kawai zai yi copy, shikenan sai ka je ka yi pasting ɗin shi a duk inda kake so. So sannan kuma idan kana so ka cire kuɗin ka, kaga inda aka rubuta redeem, ka gani? So nan wajen zaka danna, kana dannawa kawai ba wani abin da zaka yi, kai tsaye kawai kuɗin zai shiga cikin layin ka kamar haka. Kamar yadda kuke gani, bari mu danna mu gani. Okay. Mun danna dai, amma so ne ko dai network ne ya ɗan riƙe a da, amma dai in network yana da ƙarfi sosai, kai tsaye kana dannawa kawai a lokacin zaka ga kuɗin ta shigo kawai. Da zaka koma baya, idan ka dan yi haka refreshing, zaka ga kuɗin nan za ta koma zero. So mun gode.